Duk shugaban da ya sa shamaki ba gan shi, a ce ai gani sai na da wahala. Kafin ka je ga sojoji da 'yan sanda suna tambaya kamar kana cikin kabari, ma rabu kama jinu kama kiblatka, ai ba gan shi. Shi sa duk yadda ka yi zaka so shugabannin sojiya suna kwatantawa. Wallahi shugabannin sojiya musamman sarakunan na sun hada kai da malamansu, sun sami tarbiyya. Allah ya sa wanda za su biyo bayan su koyi da su. Su Fahad akwai kowane sati za su ware da kansa zai zauna, da kansa zai zauna ika awa 2 masu buƙata mara lafiya, wanda za su tafi asibiti, wanda suke cikin bashi, wanda ake biyan su diya suna bi, kuma sakatare na zaune. She zo ba kawai kama shugaba ya girgiza hannunsa, yi masa mangana na fushi cewa kukuna na muna shan azaba. Duk da aka yi doko takardan iba shugabanni a duba sa hannu a masa alkawari kowane sati, ba wata ba, a biya masu bashi. Wani an kore shi gida, wani kullum ne da kansa ba shamaki, kuma ofisi na nan, kuma duk wanda aka karɓi takardan an sa hannu an gama. Har yau shirin Salman yanzu ban san har yau. Ai Salman yana daga cikin salihin mutane su, shi yanzu ba shi lafiya ne. Haka suke, haka suke. Shi saka kake ga Allah ya taimake saboda mai sun hada kai da malaman. Yanzu fa in dai ranar idi ne, she tako ije gidajen malaman, ya shiga gidan su ci abinci tare su tattauna, ya ce ku ba mu shawara. Shi saka ke gan suna da albarka.